Ga timbi akwai wanda zaka ga auren ya to, wasu kuma matan auren ne, amma kuma suna kuka da girman timbi ko faɗinsa ko ya musu yawa. Ka gane? Su wannan abin da ake yi shine ana samun man zaitun da man habbatus sauda, sai man jirjir, sai man lawus, sai man albasa, sai zuma wacce ta amsa sunanta na zuma. Yadda ake shine ana haɗe dukkanin wayancan mayamayan a guri guda cikin ingantacciyar zuma, sai ake sha cokali ɗaya, irin babban cokalin nan za a ringa sha awa ɗaya kan cin kowane abinci. Kafin a ci abincin safe za a sha, kafin a ci abincin rana za a sha, hakanan kafin a ci abincin dare za a sha. Insha Allah idan mutum yana wannan zai ga yadda tumbansa yake raguwa, domin tumban in ka kula yanzu yayi wa mutane yawa, ana ta yaƙi da shi. To wannan kenan. To kaga daga tumbi sai mu gangaro kuma zuwa misali gurin mara. Kaga an taɗa yiwu ƙasa kenan. Akwai wanda suke yawan ciwon mara, wasu yayin al'ada, wasu haka kawai za ta ringa ɗaurewa, wasu an yi maganin, an yi maganin ba su iya samun kan abin ba. Shi abin da ake yi shine ana samun tsamiya, ana samun kuma garin habbatus sauda, ana samun zuma. Ana dafa tsamiyan ne da garin habbatus sauda. A tsamiyar kamar guda bakwai ake so a samu, ina fata an gane. Ita kuma habba sai a samu rabin gwangwani. Bayan an dafa za a tace, sai a zuba zuma, ake sha sau uku a rana. To insha Allah wannan kowane irin ciwon mara ne ana iya